Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau ya yi duba ne akan yanda za ku buɗe Bybit Exchanger da kuma yanda za ka yi verification na ita wannan ainihin Bybit Exchanger kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba, ka je ka ce a buɗe ma, da kuma yanda za ka yi connecting da Google Authenticator kai tsaye. Idan yau ne farin shigowarka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin Bybit Exchanger naka kamar haka. Bayan ka shiga, za ta buɗe ma fuska kamar haka in ka ɗauko ta kenan. Za ka shiga Play Store ka ɗauko ta saboda su wa'innan exchangojin suna buƙatar updating ne akai-akai. Yauwa. Da farko za ka taɓa inda aka rubuta sign up kamar haka, ga inda aka rubuta sign up nan za ka shiga. Kana shiga, abin da za su tambaye ka, za su ce login za ka yi ko sign up. In login za ka yi, already kana da shi, ga inda aka ce login nan, sai ka yi login. Idan kuma kana da shi, to mafi sauƙi wajen buɗe ta, ka yi amfani da Google. Wannan shine Google. Idan ka taɓa, email ɗinka zai fito, sai ka taɓa email ɗinka ya wuce kai tsaye ba tare da ka je ka sa password ka yi wani abu ba. Duk lokacin da ka ga dama, to za ka yi amfani da wannan Google ne kai tsaye. To amma ni zan yi amfani da email ne saboda aikin ina son ya min yanda nake so. Yauwa. Kamar yadda na ce zan yi amfani da email, za ku ga zan sa email ɗina. Amma idan kuma phone number kake so, za ka iya amfani da phone number, ga gurin nan. In email ne kuma, ga gurin da za ka yi amfani da email nan kai tsaye. To da farko bara in sa email ɗina in yi amfani da shi. Yauwa. Kun ga wannan ne Gmail ɗina misali. To ka sa email ɗinka, abin da za ka yi na gaba shine za ka sa password ɗin da kake son ka yi amfani da shi. Bara in sa password ɗina kamar haka, kamar haka. Zan sa password ɗina. Kun gani? In sa at misali. To ana buƙatar wajen sa password ka sa password guda ɗaya wanda general password. Ya kamata duk kome za ku buɗe ya zamana cewa password ɗin da za ka buɗe da shi kala ɗaya ne, ba ku rinƙa bambanta password ba. Yauwa. Sai ka yi ok, login ne nan gurin. Yauwa, bara in sa email ɗin mu ga. Kun gani? To wajen password ɗin suna son ka sa alphabet da number da kuma symbol. To bara in sa, kun gani? In buɗe yadda za ku rinƙa ganin yadda ya kamata. Kun gani? Na sa alphabet ƙaramin baƙi, suka ce at least one lower case letter da kuma at least one upper case letter. Kun gani? Babban baƙi da ƙaramin baƙi misali, kun ga na sa su, ga nan yayi good daga nan gurin. Ok. Abin da na danna ne. Yauwa, kun ga na sa sun yi good dai daga nan, ba sai na abin gaba. Sai ka samu kamar alama ko number guda ɗaya. Misali bara in danna one. Kun ga na danna one. Kun ga gaya nan. Wannan abun yana lalata mun. Eh, kun ga ga wannan na danna kai tsaye. To sai in samu alama ko question mark ko wata alama. Kun gani?
Na sa question mark. To abin da ya rage in yi shine kalmar bata kai adadin da suke buƙata ba. To ina son ta kai, sai in sa kamar 123. Kun ga ta kai. Zan iya sa at haka, zan iya kuma in bar shi. To sai in sa at kamar haka. To idan kana da referral code, za ka iya sa referral code na wani haka. Idan baka da shi, kawai za ka taɓa sign up kai tsaye. Saura verification za su tura ma, bari mu ga me suka tura ma. Za su tura ma email ɗinka verification. To wajen dubawa a email, za su iya tura ma a cikin email kai tsaye, za su iya tura ma kuma a spam ɗinka na email, saboda suna, bara in ga sun tura min, in duba a spam ɗin. Ina spam ɗin? Yauwa. Kun gani? Ok, ba shi ba ne. Ba su tura min ba. Bara in je in duba. In duba in ga meye matsalai. Ok, ban sa daidai ba. Email ɗin ne ban sa daidai ba. Bara in gyara. Yauwa, yanzu na sa daidai. To yanzu za su tura min kai tsaye. Ga nan verification code send. Sa in je in duba. Yauwa. Ba a nan za su tura min, a primary. Kun ga ga nan an tura min Bybit. Kun gani? To sai ka ɗau verification ɗin kai tsaye, sai ka ɗaukai. Amma mafi a'ala ku yi amfani da email, ba wannan ba, ba phone number ba, ya fi. Bari ku gani. Yauwa, kun ga already Bybit ɗina ya buɗu. To da ya buɗu zai nuna ma fuska kamar haka. To da ya nuna ma fuska kamar haka, abin da za ka yi shine verifying. Abin da ake buƙata wajen verifying zan nuna maku, zai nuna maku. Kun ga suka ce on verify, sai ka taɓa verify now. Ga gurin nan verify now, sai ka taɓa. Kana taɓawa zai kawo ma guri kamar haka. Suka ce BVN, ID card, driver license da passport. To sai ka zaɓa da wanne za ka yi. In kai ɗan Najeriya ne, za ka yi amfani da BVN. Idan kuma wata ƙasar kake, za ka yi amfani da ID card. To in kana Najeriya, za ka iya amfani da voters card haka ko wani ID card naka, saboda tana da sauƙin verification ne ita wannan exchange. Da kuma passport. Idan kana amfani da passport, za ka iya amfani da passport wajen buɗe ta. Ga kuma BVN nan ka sa lafiya lau. To ni bari in yi amfani da BVN kai tsaye. Sannan in dawo muku bayani yanda ake amfani da passport da sauransu. Yauwa, in a America kake, za ka yi amfani da wannan zaɓin na biyu kenan. Kun ga yana wannan zaɓin kenan. Za ka iya amfani da shi in a America kake. Idan kuma kana a kamar Afirka ko wata ƙasar daban, za ka iya amfani da wannan. To ni bari in yi amfani da shi, sai in ce continue. Bayan ya kawo ni nan, suna buƙatar za ka yi hoto. Amma kafin hoto, in Najeriya kake, ƙasar ka za ta hito a nan. In kuma ba Najeriya kake ba, sai ka shiga ka zaɓi ƙasar da za ka yi amfani da ita, sai ka yi searching ɗinta a nan gurin. To da yake ni tun farko dama Najeriya ne na yi amfani da shi. To yanzu abin da za ka yi nan shine za ka sa BVN ɗinka, misali kamar haka, kamar haka za ka sa BVN ɗinka, tunda da BVN na ɗauka. Bayan ka sa BVN, suka ce last name. To za ka sa sunan mahaifi ne daga ƙasa, sunan mahaifi kamar wasu dai bara kamar sunan uba ko in ce mahaifi. Misali sai in sa Tech misali, sai in yi continue. Kun gani? BVN ɗin da na sa ba daidai, ba ta yi daidai da sunan da na sa ba. Shi ya sa bara mu ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma. 10 suke buƙata. Bara in tura. Kun gani? Kun gani? Kun ga abin da suka ce complete all the require field and provide the correct information for the, kun gani? To da ka sa BVN ɗin, za su nuna ma inda za ka yi hoto. Za ka yi irin hoto na selfie haka na passport. Iya fuskar ka za ka ɗauka.
Za ku ga wani abu na ɗan juyawa a saitin fuskarka. Za su ce ka ƙyafta ido, ka ƙyafta. Za su ce ka waigar da kanka, ka waiga. Za ku gani suna rubuta muku daga ƙasa. To yanzu abu na gaba shine zan muku bayani shi kuma yanda ake amfani da passport. Yanda ake amfani da passport kusan hanya ɗaya ce da yanda ake amfani da ID card. Shi passport idan ka shiga, bari in fara muku daga ID card. Shi ID card idan za ka yi amfani da shi, kamar kun gani, sai ka yi amfani da na saman nan kamar yadda dai aka yi wancan. To abin da za ka yi nan shine za ka ɗau driver license ko ID card ko passport. To misali in ID card ne za ka shiga kamar haka. To kana shiga za su ce ka ɗau gaban ID card ɗin. Kana ɗaukar gaban ka tura musu, za su ce to ka ɗau bayan. Sai ka juya ID card ɗin, sai ka ɗau bayan, sai ka je kuma ka yi hoto kai tsaye kamar yadda dai muka yi ne muku bayani. To abu na gaba kuma shine shi kuma yanda za ka yi amfani da passport. Shi kuma passport, bara in ƙara shiga ku gani. Yauwa, shi ma passport duk kusan hanya ɗaya ce, za ka yi amfani da hoton ne. Bari ku gani. Yauwa, kun ga suka ce passport, sai ka ɗau passport. To shi ma za ka ɗauki gaban passport ɗin ne. Za su ce ka juya, ka ɗau ɓari ɗaya na passport ɗin, ka gane can ɓarin. Inda ai kun ga bango biyu ne misali a passport. To za ka ɗau inda hotonka yake nan kenan, ID, front of ID ɗin nan. Sai kuma ka juya ka ɗau bayan misali. To da ka ɗauki kamar haka, ka juya ka ɗau bayan, bara in ɗauka ku ga. Kun ga na ɗau hoto. To passport ɗin ma ina ga sun ce document is readable. To ina ga shi fuskar ma kaɗai za ka ɗauka shi kenan idan ba su ba ku ba. To kun ga yanda za ku yi verification na exchanges taku. Idan kun yi verification, daga nan gurin za ku ga ta rubuta muku deposit ko kuma P2P/deposit. To shi kenan ta yi. Yanda za ku gane ma ta yi, a nan gurin ma za ku ga blue tick, shine verification ya yi. Za ku ga sun rubuta muku wani verified da wani blue tick kamar na wannan marker da na yi muku. Za ku ga ta fito kai tsaye ba tare da wani abu ba. To lafiya lau za ku yi trading, za ku yi P2P. Sannan idan kuna buƙatar ku yi withdraw haka, za ku iya amfani da nan gurin. Idan kun shiga nan, ga wajen withdraw nan gurin. Amma ba withdraw izuwa bankin ka ba, withdraw izuwa kamar transfer, tura ma wani haka ya yi receiving. Kamar daga Bybit ka tura ma OKX ko Binance ko wata wallet haka. To za ka iya turawa ta nan kai transfer kai tsaye ba tare da wani abu ba. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.